Namijin goro da amfanoninsa kashi na 5. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Namijin goro da amfanoninsa ga lafiyar ɗan adam. Namijin goro dai a yadda muka kawo muku bayanai da dama a baya, mun kawo muku irin tarin amfanunnukan da yake. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ci gaba da kawo muku, namijin goro yana kashe dafin maciji. Namijin goro yana kashe dafin maciji, ko in ce dafin cizon maciji. Idan maciji ya ciji mutum, to a bashi namijin goro guda ɗaya ya ci, insha Allahu nan take zai kashe dafin cizon macijin. Yawwa, za ku ji cewa an ce namijin goro yana maganin dafin maciji, to gashi nan ƙwalli ɗaya za a ba mutum ya tauna ya ci, insha Allahu zai maganin wannan ɓangaren na cizon maciji. Yana kashe kuma macijin kansa. Ana shanya namijin goro ya bushe sai a daka, a barbaɗa a wajen da ba a son macijin ya shiga. Idan maciji ya ƙetare wannan garin namijin goron, to nan take zai mutu insha Allahu. Baci ga kashe maciji da yake, namijin goro yana kashe guba. Duk wanda ya sha wata guba daban ko da gangan ko bisa kuskure, a busa namijin goro ƙwaya ɗaya a cinye shi, insha Allahu zai amayar da gubar da ya sha. Kamar yadda muka gaya muku, bacin da ɓangaren namiji da yake yi, to ga abubuwa nan da dama kuma yana fitar da duk wani cuta. Ana yayyanka namijin goro a jiƙa a riƙa sha, insha Allahu duk wata gubar da ke jikin mutum za ta fita. Namijin goro dai abu ne wanda yake da matuƙar abin mamaki, wanda za ku ga cewa ga shi dai ƙwallo ɗaya ne amma irin tarin albarkar da Allah ya masa tana da yawa. Sannan kuma uwa uba yana ƙara ƙarfi. Ana cin namijin goro saboda ƙarfi, ƙarin ƙarfi ga masu iyali, 'yan mintuna, ƙarin ajiye ga iyali. Yaya ake yi da shi? To shine abin da ya kamata ka sani. Kana iya cin namijin goro da dabino ga duk mai iyali, insha Allahu zai samu sauƙi. Idan kuma kamar yadda muka faɗa aurenka za a yi, yana da kyau a ce ka lazumci cin namijin goro, a ce a kullum ka ci shi ko guda ɗaya ne, ka kasa shi gida uku, ka ci rabi, ka ci rabi da rana, rabi da daddare, insha Allahu zai ma magungunan da baka tunani. Yana maganin ciwon gaɓoɓi. Yauwa, cin namijin goro na magance matsalar ciwon gaɓoɓi kamar yawan ƙullewa, gullewa da zugi, yana kuma rage kowane irin raɗaɗin azaba. Namijin goro yana maganin STD. Yawan cin namijin goro na kashe ƙwayoyin cutar da ke ɗauka wajen saduwa, wato STD. Yana maganin hannu. Cin namijin goro na ƙara lafiyar hannun ɗan adam. Namijin goro yana gina garkuwar jiki. Namijin goro na da kaso mai yawa na sinadaran antioxidant wanda ke da muhimmancin gaske wajen yaƙar ƙwayoyin cuta da kuma sake gina garkuwar jikin ɗan adam. Yauwa, a yau za mu zauna, za mu tsaya a wannan amfanunnukan namijin goro da muke ci gaba da kawo muku kashi na 5. Insha Allahu in kuna tare da mu za a ci gaba da zaƙulowa, domin ba mu isa mu faɗi adadin irin abin da namijin goro yake ba, sai dai mu faɗi iya abin da muka sani. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, mun gode.